Kwanan kwanan nan Dahiru Bauchi a Kaduna, bayan Kaduna kuma ya je Bauchi ya sake yi, yake cewa Kirista, albishirin ku Kirista, in dai an tsaya zaɓe da ku da 'yan izala ne 'yan takara, to mu ku Kirista ku za mu bai ƙuri'ar. Wallahi kwana-kwanan nan ko wata ba a yi ba. Albishirin ku haka yake cewa. Albishir ma yake musu. Kuma yanzu idan an ɗauki wannan ƙasar, an ɗauki wannan ƙasar, an je an kai gidan sarki, an ce Jafar ya ce kaza, Jafar ya ce kaza, su ƙasar nawa ne waɗanda idan muna so sai mu kai gidan sarki?
Suna da yawa.
Ba limanci ba, Dahiru Bauchi je ce dukkan ɗan izala ɗan zina ne. Yanzu dukkan wani Ahlus sunna idan ya ga dama ya kai shi kotu ta shari'ar musulunci, ba za a yi masa bulala 80 ba? Ni in kai kara a yi masa bulala 80, duk masallacin nan kowa 80 so nawa za a yi masa?
Allahu Akbar.
Ba haka aka yi ba? Kuma a lokacin da ake cewa na yi maganar cewa wai ko Kano za ta ƙone, a daidai wannan lokacin menene ya faru? Ba mutane ne yan uwa Ahlus suna samari a nan Marmara suna ƙoƙarin su yi karatu na ahlari da menene, aka je aka sa ana jifan su ba? Aka je ana jifan su a ƙofar gidansu, an farfasa waɗansu kai, an saru waɗansu, an soki waɗansu. Muna da bidiyo kaset ɗin, muna da hotuna, kowace kotu za mu iya zuwa a duniya. A yanzu haka muna da bidiyo kaset ɗin wannan. Ƙarya aka yi musu? Yaran da suka abin duk ba suna nan ba, ba haifaffen Kano ƴan unguwar ba ne ba? To, kuma lokacin da aka zo aka yi taro na masallacin Shehu Tijjani, aka ɗura ashar live a rediyo Kano. Wannan shi kuma neman zaman lafiya ne? Neman zaman lafiya ne shi wannan? Amma shi wanda yanzu aka mayar da shi sarkin yaƙi, wai yana nan in dai da ransa sai ya ga ya tashi izala da Kano, ko sai ya tashi Ahlus sunna da Kano, sai an kori duk baki daga Kano. A'a, a'a, ku ƙyale shi, duk za mu fita mu bar musu garin su. Da ni da zo daga Daura, da wani shehi cikin shehunan sai da zo daga Jama'are. Duk za mu fita. Fita.